Sai Allah ya ga dama a gama su da ni, sai Allah ya ga dama a gama su da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, kowa ya ci ganimar biyar kafin biyar su same shi. Shababaka qabla haramika, kowa ya ci gajiyar ƙuruciya kafin tsufa ya zo. Allahu allazi khalaqakum min du'ufin summa ja'ala min ba'di du'ufin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa Shayba. Allah shine ya halice mu daga rauni, bayan raunin Allah ya sanya mana ƙarfi. Mutumin da ake sharewa tumbuɗi da amai da fitsari da ɗayan, kaga wata ran ya fito da singileti da gajeren wando yana duk ba uban da ya isa duk garin nan ba, shi akwai tsufa, tsufa ya isa da shi. Ana kwana ana tashi, sun maji alamin ba'adi du'ofin quwwa sun maji alamin ba'adi quwwatin. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka samu yana ta kuka, lafiya? Yace tsufa ya kama shi, ga rashin lafiya, ga tsufa ga rashin lafiya. Ku ji waɗannan abubuwa da ya ambato guda biyu. To ai ka gode wa Allah kana cikin musulunci kana bauta. Yace wai yau an wayi gari shine yake nafila raka'a biyu, raka'a farko ya karanta suratul baqara, raka'a ta biyu ya karanta ali Imrana. Wai a haka fa ga tsufa ga rashin lafiya kuma a tsaye. Yanzu wa zai bi ka sallah?
Nan duk matattu ne kenan.
Dan kaga ai mutu matattu ne, ba magana wai tsufa da rashin lafiya ba. Wa zai bi ka sallah yanzu? Wannan fa kuka yake sahabi, wai nafila raka'a biyu, wai yanzu shi tsufa ya kama shi da rashin lafiya. Raka'a farko suratul baqara aya 286, raka'a ta biyu ali Imran aya 200, kuma kuka yake wai ba lafiya, tsufa ya kama shi. To amma mu tarawihi yanzu ba kowa, akwai wanda wallahi tun da azumin nan ya kama ko so dai bai taba bin sallar tarawihi ba. Kai akwai wanda bai ma azumin ba tarawihi ba ma azumin ma bai eh masu bin Allah bashi. Wa sihhatika qabla maradika, kowa ya ci gajiyar lafiyar da Allah ya bashi kan cuta ta zo. Ai ga wasu nan suna asibitin na juni, wasu na Manal, Manal ne ko Manal, wasu na asibitin musulmi, wasu na Barau Dikko, wasu na Shika, wasu cutar su duk likitocin Najeriya ba su iyawa da ita sai ƙasar waje. Yi amfani da lafiyarka kafin ciwo ya zo. Abu na uku, wa ginaka qabla faqrika, kowa ya ci gajiyar wadatar da Allah ba shi kafin talauci ya zo. Su mutane sun ɗauka yake amfani da kuɗinka kafin kuɗin su ƙare, ba shi ba ne. Akwai lokacin da Allah zai tsawaita maka rayuwa, ga kuɗin ba za su amfane ka ba, ga rayuwar amma kuɗin ba za su amfane ka ba. Ka je asibiti zaka ga wa'azi, ka ga talaka ya ɗebi kunu, na gaya maka babban kofi ya kau da shi, ana ta murna, a jiki ya kyau, ya sha kunu. Amma ga wani can ga kuɗin bai san abin da ya mallaka ba, amma ta hanci ake ɗura mai, kuma an ɗura mai ta hanci sai ya amai. Shi a cikin cutar shi ma ta fi ƙarfin a haɗa shi da wasu. Ɗaki guda aka ware masa, ɗakin ga TV ga komai, amma Allah ya riƙe lafiya. To kai ma yi amfani da lafiya da Allah baka kafin ciwo ya zo ya same ka. Sai na huɗu, wa faraga ka kabla shugulika, yi amfani da damar ka kan rashin dama ya zo. Yi amfani da dama kafin rashin dama ya zo. Yanzu kana da halin da zaka bauta wa Allah. Watan Ramadana ne, muna da ragowar kwana 13, yana karewa shi kenan sai baɗi. Duk duniya Ramadana Ramadana ce. Watan da ba na Ramadana ba kuma ba na Ramadana ba ne, shine wa faragaka qabla shugulika. Ladan da ake samu a Ramadana idan ya tafi ba za ka samu ba sai in wata Ramadanin ta zagayo, kuma ba dole ta dawo kana raye ba. Kai na ƙarshe dan uwa, wahaya taka qabla mautik, yi amfani da rayuwarka kafin mutuwarka. Ai ga wasu nan bara duk da su muka yi azumi suna kwance a makabarta. Ga mu ga lahira, ai ga mu ga barzakhu, ga su nan kwance. Yanzu wani na nan yana roƙon Allah ya ara mai dama ya samu sallar asubahi a cikin jam'i kawai, Allah kuma kashe shi. Amma kai ga asubobi nan baka san adadin su ba, ka ba su sun tafi. To don Allah duk yanda za mu yi Allah ya gafarta mana abin nan watan, ƴan uwa mu yi. Daga ƙarshe ina mana wasiya da da'a.
Jama'a, mu zamto masu da'a, mu zamto masu da'a. Da'a ta kan gaba shine yi wa Allah subhanahu wataala da'a. Da'a mabi da ita ita ce ta yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni, to a same ka a wurin. Mu zamto masu da'a ga iyayenmu, mu zamto masu da'a ga malamanmu. Duk mutumin da ya rasa da'a, to wala ba zai ci nasara a cikin rayuwarsa ba, ba zai taɓa cin nasara a cikin rayuwarsa ba, saboda rayuwar taƙaitacciya ce. Future ta ɗan adam, mustaqbal ɗinsa, ita ake duba masa. Da Hausa suke cewa wai abin da babba ya hango ya roko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Wallahi gaskiya ne. Saboda haka mu zamto masu da'a. Da wannan da'a za mu ci nasara a duniya, da wannan da'a za mu ci nasara a lahira. Allah ya sa mu gama lafiya. Da rama zuwa mana tafsiri. Sai Allah ya ga dama a gama su da ni, sai Allah ya ga dama a gama su da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce igtanim khamsan qabla khamsin. Kowa ya ci ganimar biyar kafin biyar su same shi. Shababaka qabla haramika. Kowa ya ci gajiyar ƙuruciya kafin tsufa ya zo. Allahu allazi khalaqakum min du'ufin summa ja'ala min ba'di du'ufin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'ufan wa Shayba. Allah shine ya halice mu daga rauni, bayan raunin Allah ya sanya mana ƙarfi. Mutumin da ake sharewa tumbuɗi da amai da fitsari da ɗayan, kaga wata ran ya fito da singileti da gajeren wando yana duk ba uban da ya isa duk garin nan ba shi akwai tsufa, tsufa ya isa da shi. Ana kwana ana tashi, sun maji alamin ba'adi du'ofin quwwa, sun maji alamin ba'adi quwwatin. Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka samu yana ta kuka. Lafiya? Yace tsufa ya kama shi, ga rashin lafiya, ga tsufa ga rashin lafiya. Ku ji waɗannan abubuwa da ya ambato guda biyu. To ai ka gode wa Allah kana cikin musulunci kana bauta. Yace wai yau an wayi gari shine yake nafila raka'a biyu, raka'a farko ya karanta suratul baqara, raka'a ta biyu ya karanta Ali Imrana. Wai a haka fa ga tsufa ga rashin lafiya kuma a tsaye. Yanzu wa zai bi ka sallah?
Nan duk matattu ne kenan.
Dan kaga ai mutum matattu ne, ba magana wai tsufa da rashin lafiya ba. Wa zai bi ka sallah yanzu? Wannan fa kuka yake sahabi, wai nafila raka'a biyu, wai yanzu shi tsufa ya kama shi da rashin lafiya. Raka'a farko suratul baqara aya 286, raka'a ta biyu Ali Imran aya 200, kuma kuka yake wai ba lafiya, tsufa ya kama shi. To amma mu tarawihi yanzu ba ko akwai wanda wallahi tun da azumin nan ya kama ko so dai bai taba bin sallar tarawihi ba.